Assalamu alaikum jama'a, har kullum ni ne naku Karat, ina muku fata alkhairi. Dan uwa ya mun tambaya, shin cewa gaskiya ne kuwa zogale ya fi kaza? Wa mutane da dama sun saba faɗa irin wannan, kuma in ka ji mutum ya faɗa yana da hujja ne. Lallai bincike da dama sun nuna cewa zogale yana ɗauke da sinadarai wanda suke da matuƙar amfani da jiki yana so. Haka ma kaza na ɗauke da sinadarai wanda jiki yake so. So duk wanda ka samu ka ci, amma dukansu suna da amfani. Kaza nau'in abinci ne wanda yake ɗauke da protein. Lallai kuma protein jiki yana son shi. A cikin kaza ana samun wani sinadari da ake cewa tryptophan wanda yake komawa serotonin. Wannan serotonin ɗin shi yasa idan kana cin kaza za ka riƙa jin nishaɗi da farin ciki. Lallai zogale yana da matuƙar amfani domin yana ɗauke da abubuwa da ake cewa vitamins, minerals da kuma phytochemicals ko phytonutrients wanda suna da matuƙar amfani a jiki. Lallai zogale na ɗaya daga cikin ganyayyakin da suke da albarka domin Allah ya ba shi sinadarai masu amfani a jiki sosai, wanda hakan shi ne ya sa yake da kyau wajen kare sassan jiki irin su hanta, ƙoda, zuciya, huhu da sauransu. Bincike da dama sun gano cewa zogale yana rage zafin jiki. Misali kana da ciwon gwiwa ko kuma ciwon jiki, zogale yana rage wannan. Zogale bincike ya gano cewa yana rage ƙiba, sannan yana taimakawa magudanan iska na jikin mutum. Shin ko mun san cewa zogale yana taimakawa wajen sa ciwo ya warke da wuri? Lallai zogale yana taimakawa wajen gyara kan mutum ko kuma in ce gyara ƙwaƙwalwar mutum. Don haka zogale yana da matuƙar amfani. Idan zan zaɓa a cikin biyu, zan ce eh, ni ma zogale ya fi kaza domin abubuwan da na faɗa yanzu. Na bar ku lafiya, sai an jima.